Hukumar Hisba ta cafke wata mata da mijinta da suka yi safaran wata jaririya daga jihar Delta zuwa Kano, Aminiya ta rawaito. Jami'an hukumar ta jihar Kano sun cafke mata da miji ne a tashar mota bayan da suka lura da alamar tambaya tattare da ma'aurata. Kwamandan Hisba ta jihar Kano, Haruna Bin Sani, ya ce kamin su amsa laifin safaran jariran, da farko ma'auratan sun yi ikirarin cewa su suka haife ta. Bayan da aka tisaye su, sai suka amsa cewar saye jaririn suka yi akan naira 900,000 a wajen wata malamar asibiti a jihar Delta. Bin Sani, wanda ya ce an kama ma'auratan ne a ranar Litinin, ya ce hukumar ta mika su ga hedikwatar 'yan sandan jihar Kano don ci gaba da bincike. Ya buƙaci jama'ar jihar da su ringa taimakawa jami'an tsaro da bayanan sirri game da duk wani abin da ba su yarda da shi ba. Bin Sani ya kuma shawarci iyaye da su ringa sanya ido sosai kan 'ya'yansu don gudun faɗawa hannun masu satar yara. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.